Alhamdulillah jama'a, wato jama'a, ina ganin cewa rabon da in yi baƙin ciki irin na yau, wallahi tun lokacin da mahaifiyata Allah ya ɗauki rayuwarta. Kuma rabon da na yi farin ciki irin na yau, kai ni dai zan iya cewa ban taɓa haɗuwa da ranaku wanda baƙin ciki da farin ciki suka zo min a lokaci ɗaya ba irin wannan ranakun. Wallahi abin da ya faru a Jamhuriyar Musulunci daga jiya da daddare lokacin da suka kai mata hari, Allah kaɗai ya san irin baƙin cikin da muke ciki. Daga lokacin da suka fara maida musu hari da safe kenan, lokacin da muka fara kawo muku labari, to lokacin nan kar ku ga yadda muke farin ciki. Daga lokacin da kuma abin ya ƙara juyawa daga azahar abin da ya zo la'asar, a lokacin ma ni ban ma san inda kaina yake ba. Amma cikin ikon Allah daga la'asar kuma abin da ya zo mangariba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba abin da za mu ce sai dai mu yi farin ciki, mu yi wa Allah salati, mu yi wa Allah godiya. Wallahi jama'a, wallahi jama'a, kai kana ganin wannan aikin ka san ba wai aiki ba ne na Jamhuriyar Musulunci, aiki ne na zunzurutun addu'o'in da al'ummar musulman duniya suka shiga. Ni na tabbatar akwai wanda aiki ba su fita ba, akwai wanda gida ba su fita ba, akwai wanda a kasuwa rufe kasuwa suka yi, suka da gida, suka zo suka riƙi carbi, suka yi cigaba da addu'a, kuma Allah ya karɓa addu'ar mu. Saboda mi? Mahangar addinin musuluncin tamu ce ake nema a kai ta ƙasa. Mahangar musuluncin tamu ce wata jigo, wata giwa da ake so idan babu ita babu musuluncin, saboda ita kaɗai ce ta zama gagarbadau, ita kaɗai ce. In kuma akwai wata ƙasa aka faɗa mun, babu ita, babu ita, sai dai munafukai, sai dai munafukai. Su kaɗai ne suka yi aikin da ya dace, kuma yau aka haɗa munafukai. Jama'a, kun san wani abu? Duk hare-haren da aka kai wa Jamhuriyar Musulunci fa ba a hare ta ta jiragen yaƙin saman Isra'ila ba fa. Duka a cikin gida ne aka haɗa baki da munafukai aka so aka Iran ƙasa. Duk wannan harin da kuke gani an kai wajen nukiliyanta, an kai ida iya defense ɗinta, an kai wasu abubuwa, duka jirgi bai taso guda ɗaya daga ƙasar Yahudu. Suna wani maganar jirgi 300, jirgi 400, duk ƙarya ne. Zunzurutun wannan munafurcin nasu da suka saba da shi suka yi amfani, aka haɗa da munafukan cikin gida har aka samu nasarar kashe wa'annan shahadodin namu, wanda za mu iya cewa an ɗaura wanda suka fi su zafi. Abu mai farin ciki kuma abu da zan sanar da ku shine, jama'a, muna abun farin ciki yau Jamhuriyar Musulunci duk wasu tsofi da kuke tunanin cewa ba masu jini a jika ba ne, wa'anda suka yi shahada an canja su da samari wa'anda kawai yan gamu kawai duk abin da ma zai faru ya faru. Wa'anda kuma sun manyanta an sauke su, su ba an canja su da an ƙara yi mata sabon garan bawul. Saboda haka sai abu. Jama'a, ba fa gama ba, kaya fa sauka suke yi har yanzu, kaya fa suna sauka har yanzu. Ina ƙasar American din ne? Ina munafukan Larabawa suke ne? Ina masu ganin cewa an kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa, ina suke? Ina masu murna, ina masu dariya? Dan Allah ku yoyi baya. Wai ƙasar Yahudi ce ake mata ruwan bama-bamai yadda kuka san daga Allah, yadda kuka san cewa daga sama ne ake aiko shi. Ina waɗanda suka shiga ramin ƙarƙashin ƙasar ne? Ina wanda suke tunanin cewa idan sun shiga ramin ƙasa shikenan sun tsira? Wallahi Allah kaɗai ya san ɗaruruwan ramin ƙasan da aka binne a ƙasar Yahudu, waɗanda suka shiga suka ɓuya. Jama'a, da ƙasar Yahudu idan suka ce ga hari nan zuwa, ko kuliya kai, ko kuliya, ko kare kai, ko kadangare ba za ka gan shi a sararin ƙasar Yahudu yana rayuwa ba. Duka zuwa suke su je su shiga ramin ƙasa, su je su ɓuya har a gama hari a gama. Amma da Jamhuriyar Musulunci ta taho da wani sabon salo, sai ta ce musu, ku shiga kabarinku, ba za ku fito ba. Ai watan Jamhuriyar Musulunci da ta fara narkar musu wannan mugun missile ɗin nan mai tafiya a ƙarƙashin ƙasa, Allah kaɗai ya san ɗaruruwan ramin ƙasan da ta shafe su, ta ce kabarinku ne, ku mutu kawai. Sai gashi sun fara fitowa yanda kuka san ɓera. Dan Allah ku je ƙasar Yahudu yanzu ku duba mana ya mutane suke, yanda kuka san Gaza, yanda kuka san Gaza haka mutane suke. Tuni sun fito daga ramin ƙasa suna rayuwa a saman titi, saboda a nan ne ko da harin ya zo za su iya tsira. Saboda shi matsalar rami, idan aka dake shi to kana ji kana gani, ko da bai zo kanka ba, babu hanyar fita, kana ji a ihu a ƙurmusa zaka mutu. To ba a san iyakar ramin da Jamhuriyar Musulunci ta binne ba a yau. Shi yasa yanzu za ku ga ƙasar Yahudu ta ko ta ina sun fito a rami duka. In ka duba titi ko ina su ne, kuma ga hare-hare sauka suke yi. Wallahi yau ƙasar Yahudu ba su taɓa ganin azaba irin na yau ba. Kuma Jamhuriyar Musulunci ta riga ta sa hannu ta ce fa sai ta mai da ita toka, sai ta shafe ta. Alhamdulillah, alhamdulillah jama'a, alhamdulillah jama'a. Ina America ɗin da ake tunanin cewa za ta shigo? Ta zo mana in ta isa, ta shigo don girman Allah, ta zo ta kawo ƙasar Yahudu ɗauki. Ina ƙasashen Europe ɗin da suke cewa za su kawo Europe ɗauki? Ina suke? Su fito mana. Ina ƙasashen munafukan Larabawan? Su fito mana. Ƙasashe sama da 40 da kusan guda biyar ne suka ja tunga, Kuma kowa ya tsaya ganin cewa wata ƙasa ce za ta zo ta farma Iran. Shi yasa suka ce ku barta, ita ta taɓa ta, ita za ta gama da ita. Shi yasa duniya ta yi shiru. Jama'a, yau da ƙasar America ta shiga ko wasu ƙasashen sun shiga, da yau fa yaƙin duniya na uku ya tabbata. Kuma su ne ba za su yi nasara ba, saboda ƙasashen da ba su taɓa tunanin cewa suna yi wa jamhuriyar, suna goyon bayan jamhuriyar musulunci ba, sun haɗa makamansu. Jama'a, duk wani makamin nukiliya wanda yake sararin duniya nan fa a yanzu ba wanda ba a rede yake ba, babu wanda ba a rede yake ba, na ɓangaren Europe ɗin da na ɓangaren Rasha da China ɗin da na ɓangaren sauran ƙasashen duka, da masu kare ƙasar Yahudu da masu kare ƙasar Iran, kuma kowace tana jira ne. Wannan faɗan da kuka ga ana yin shi a yanzu cikin daren nan tsakanin Iran da Isra'ila da ƙasar Yahudu, wallahi azin ƙasar American babu yacce za ta iya ta shigo ne, tana kallo irin jugayen ƙasashen da idan ta motsa su ma za su motsa. Sun tsaya ne sun ce ku bar su da su da su. Shi yasa wallahi jama'a, alhamdulillah, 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 alhamdulillah.
Fara dumi yanzu da nake muku magana fa, ƙasar Iran ta harba bama baman tafi zuwa ƙasar Israel, kuma har yanzu mutane ba a sun rasa rayukansu, har yanzu ana zaƙulo gawa. Ko magana da nake gaya muku fa, yau hankalin mutanen ƙasar Israel a tashe yake. Za ka iya cewa tsaye za su kwana domin ba san inda bam zai sauka ba na harbo shi daga Iran. Wannan hoton kai tsaye daga birnin Tel Aviv ne da ke ƙasar Israel, yayin da sojin Iran suka ce fa mun hallara, mun ƙara so kenan, kamar da kuke gani idanunku. Ko babban abin da zai ƙara baku mamaki shine fa su kansu ƙasar Israel din fa suna tsammanin haka, sun san hakan za ta iya faruwa, domin sun san fa sun taɓo Iran, kuma sun san Iran ba ta yi shiru ba, sai ta rama. Kuma kun san babban wayan da ƙasar Iran ta yi wa ƙasar Israel shine fa da farko ɗazu sun haura guda 100 ba mai guda 100 fa, sai ƙasar Israel suka kare, sun zaci sun gama, sai suka shammake, suka harbo wasu, yanzu wasu sun ƙarasa, an tara wasu amma wasu sun ƙarasa fa suna hallaka mutane. Ban iya saka muku bidiyon anan ba, amma style ɗin harbawan da suke fa kamar su zagaye ne suna harbowa ta kowane ɓangare inda ba za a iya kare kowanne ba. Har yanzu dai wannan suna iya adadin ƙasashen da suke bin bayan Iran. Ban ce suna bin bayan Iran ba, ko ce sunan da suke alawadai da harbin da aka da ƙasar Israel ta yi wa Iran fa cikin daren jiya, ciki har da Russia, China, Qatar, har da Saudi Arabia da sauransu. Kuma da rage muku tana ɗebo gawawwaki a ƙasar Israel, kuma hankalinsa tashe yake ma yanzu ba wajen zama, kowa a tsaye yake. Allah dai ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ya sa mu dace.